Gidan Rina, littafi na biyar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da mana suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Gidan Rina, littafi na biyar. A littafin da ya gabata, littafi na huɗu, mun dakata ne daidai inda ya ce, "Ke barista mana, masu murɗe gaskiya ta koma ƙarya, ku murɗe ƙarya ta koma gaskiya." Turo baki ta cikin shagwaɓa da ita kanta ma bata san ta yi ba. Abunka da sangartacciya. Ta ce, "Ni gaskiya ba haka nake ba, ka je ka bincika sosai za a gaya maka bana ɗaya daga cikin masu aikata wannan aiki, sai dai in kuma akasi aka samu. Wannan kan ma ba zan maka musu ba saboda ma ɗan adam ajizi ne." A littafin da ya gabata, masu saurare, ta wurare ne muka dakata, za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ɗan taɓe baki yayi, ya ɗage girar ido yana kallon ta, wanda hakan ma ba ƙaramin masifar ƙara masa kyau yayi ba. Ya ce, "Gashi nan yanzu ma ina baki haƙuri kin ƙi haƙura." Ta ɗago ta dube shi da yalwataccen gashinta da murmushinta, har sai da ma dimple ɗinta duka biyu suka lotsa. Hakan ya sa kyawun fuskar ta ya ƙaru. Cikin sanyin taɗi da tattausan lafazi ta ce, "Dan Allah yallaɓai, ka rufa min asiri, kuma ai zancen bani haƙuri ma bai taso ba saboda babu wani laifi da kai min." Murmushi yayi ya ce, "To shikenan, tunda dai kin ce haka." Daga haka yayi shiru, dama can ma ya gaji da surutu saboda har ma kanshi ya fara ciwo. Shi kanshi yana mamakin yadda ma ya ɓarke baki yana ta zuba surutu a gabanta. Ganin yadda ya shiru, ta gano fuel ɗin shi ne ya ƙare, saboda haka ta gyara zamanta tana wasa da bangles ɗin hannunta ta ce, "Yau ina ka baro Jamal?" Sai dai ya ɗauki lokaci kafin ya ce, "Lafiya ƙalau yake, mun yi waya da shi kafin ma in taso. Nan da yake ma daga Lagos nake kai tsaye ma, domin can na baro, daga can kawai sai na yo nan. Shi yasa ma baki gan mu tare ba, amma na tabbatar da mun je Abuja, da Abuja nake, da mun taho tare." "Ayya," ta faɗa tana murmushi. "Sai kin yi haƙuri da ni barista, saboda yanayin aikina ban cika zama ba sosai. Yanzu haka ma on Monday zan tafi business trip a Zurich. Sai satin bikin mu ne zan dawo, don haka don Allah duk abin da kike da buƙata, Jamal ko PA na za su kawo miki, kin ji? Amma za ki riƙa jin wayata, duk lokacin ma da na samu sarari zan kira ki." "Ba damuwa, Allah ya taimaka." "Amin," ya faɗa yana miƙewa. "Zan wuce, sai gobe in na shigo ko? Ki gaida Momi in sun dawo, kin ji?" Ita ma miƙewa ta yi haɗe da cewa, "To za su ji, an gode ƙwarai, Allah ya tsare." Ya gyaɗa kai haɗe da ficewa da sauri-sauri, shi yasa ma bata samu damar raka sa ba. Ta koma cikin gida. Ko zama bata yi ba, mai gadi ya dinga shigowa da manya-manyan shopping bags yana ajiyewa haɗe da wasu manya-manyan kwalaye. Ya kuma miƙa mata envelope mai ɗauke ma da kuɗaɗe masu yawan gaske, wanda duk gulma na ban gane nawa ba ne. Ita kanta sai da ta jinjina yawan kuɗin da ya miƙa mata. Ta zuge zip ɗin handbag ɗinta, ta jefa envelope ɗin a ciki, ta kira Asabe ta shigar da kayan store. Ta ɗauke jakarta ta sake fitowa, ta ja motarta ta nufi wajen salon ɗin da ta yi niyyar tafiya tun farko. Washe garin wannan ranar, Barista A da kanta ta shiga kicin ta haɗa mishi haɗaɗɗuwar dishes. Sai misalin ƙarfe 4 da mintuna 23 PM ya iso, lokacin ma da saƙon isowar shi ma ya riske ta tana zaune ta shirya cikin red color ɗin stretch rubber gown mai adon stones a jiki. Ta yi masifar fitowa da shape ɗinta. Ta yane kanta ne da scarf multicolor, jikinta na fitar da ƙamshi. Kai, wannan turaren ina ga daga Dubai ya zo, don ban gane sunan shi ba. To. Ta ɗauki pumps ɗinta ta fito kai tsaye ta nufi falon baƙi ta yi sallama. Ya amsa cikin zazzaƙar muryar shi, sai da ta zauna sannan ta gaida shi. Ya amsa fuskarsa sake. Sai lokacin ma ta kalli kayan da ke jikin shi. Farin material ne na maza transparent. Saboda haka ma har ana iya hango white vest ɗin shi sosai. Kayan suka ƙara fitowa da kyawun jikin shi. Ita kam tsawon rayuwarta ma bata taɓa ganin farar fata da farin kaya yake masa kyau irin Aliyu ba. Ba laifi yau ya ci abinci da aka kawo mishi, sai dai fa kaɗan ya ci, bai ci da yawa ba. Yau ɗin ma fa ya yi ƙoƙari ba kaɗan ba wurin yi mata fira, har ma ya wuce one hour zuwa bai tsaya da zancen ba, ya ce to zai wuce. Ta rako shi da ya haɗe ma da yi mishi godiyar kayan jiya da ya kawo mata ba tare ma da ta ankare ba. Yana batun shiga mota direban Abban ya danno kai. Dole ya jira fitowar Abba suka gaisa, sai dai fa babu wata walwala akan fuskar Abba, ya tanke fuska kamar ma mai gadin makabarta. Sai ma wajen mai gadin makabarta dama a haɗe fuskar shi take ne? To lallai kam. Sai ma wajen ‘yar shi ya juya yana washe mata haƙora. Ta shige jikin shi tana cewa, "WhatsApp please." Me ma?
Yana batun shiga mota direban Abba ya danno kai, dole ya jira fitowar Abba suka gaisa. Sai dai fa babu wata walwala akan fuskar Abba. Ya tamke fuska kamar mai gadin makabarta, sai ma wajen yar shi ya juya yana washe mata hakora. Ta shige jikin shi tana cewa, "What a pleasant surprise, Abba." "I am sorry, my princess, I come without informing." Ya faɗa yana ciro ta daga jikin shi. "It is okay, Abba, sai dai fa gaskiya baka kyauta wa Ummi ba. Duk dai ma ba wannan ne ba first time ma da ka fara yin hakan ba, amma ta ƙarasa magana kamar ma da fushi akan fuskarta. Yayin da Aliyu ya zama ɗan kallo, sai ma satan kallon su kawai yake, yana abun mamaki yake kallo, saboda sun yi masifar burge shi, da alama ma akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakanin ‘yar da kuma mahaifin. Kamar shi da nashi mahaifin, sometime ma akwai shakuwa mai matuƙar mamaki a tsakankaninsu. Ya yi murmushi da ya tuno da yadda ma wani lokaci suke tare da shi da daɗin shi suke daro. Abba ya ce, "Ki je ki sallame shi, ki sallami baƙon naki, sai ki dawo. Na ji laifina, na ga fuskar my cutie princess ta nuna fushi ƙarara." Murmushi ta yi wanda ma bai wuce leɓɓanta ba, ta ce, "Mm." Abba ya nufi cikin gida, ta juyo wajen Aliyu tana murmushi ta ce, "Sai an jima, yallaɓai. Amma gobe dan Allah kafin ka wuce zaka biyo mu yi sallama ko?" "Insha Allah, Abbas girl." Yar dariya ta yi haɗe da cewa, "Ka ganka ko har ka fara tsokana ta." Ba tare da ya sake cewa komai bai buɗe mata mota ya shiga, direban shi ya ja suka fice daga gidan, sannan ta juya zuwa cikin nasu gidan. Washe gari bai samu damar biyawa wajenta ba kafin nan ya wuce Abuja. Ya dai kira ta waya suka yi sallama. Duk wannan abun yana yi ne don ma dai kawai ya faranta wa daɗin shi rai, ba wai don ma ya ji yana son ta ba kuma ko ra'ayin aurenta, a'a, kawai dai don biyayya. Abuja, Najeriya. Da yake jirgin safe Aliyu ya shigo, yana isowa direban shi ya isa. Isa ya yi picking ɗin shi daga airport ɗin. Lokacin da ya iso ma Ardo Mansion, bai nemi kowa ba ya wuce flat ɗin shi. Dama wannan yana ɗaya daga cikin ɗabi'un shi. Za ka san tafiyan shi amma fa ba lallai ba ka san ya dawo. Freshen up yayi, ganin lokacin sallar azahar yayi yasa ya saka farar jallabiya mai gajeren hannu, ya nufi masjid da ke gidan yayi sallah. Yana dawowa ya cire jallabiyan ya jefa akan sofa, ya nufi master bedroom ɗin shi, ya haye tangamemen gadon shi, ya ƙara gudun air conditioner, ya lumshe idanuwansa masu cike da bacci mai daɗi mai kuma dogo mai ɗaukar dogon lokaci ya ɗauke shi ya awon gaba da shi. Kai, ku yi normal Hausa mai kyau mana ha. Sai misalin ƙarfe 5:30 da minti 11, a'a, ƙarfe 5:30 da minti 17 kenan, ƙarfe 5:47 ya farka. A gurguje dai ya yi wanka saboda ma jikin shi. Bayan ya yi sallah ne, ya yi sallar la'asar, ya canza jallabiyan jikin shi zuwa fari tirikwata da white color hoodies armless, wacce ma ta fito da muscles ɗin shi. Fararen slippers masu taushin gaske ya saka, ya kwashi wayoyinsa ya nufi flat ɗin Momma. A falo ya tarar da ita da guest ɗinta, sai faman ma zazzaga wa Tima faɗa take akan ma ta ƙi shan ma maganinta. Ya yi sallama can ƙasan makoshin shi, Minan ne ta amsa mishi sannan ta gaida shi. Ya mata barka yadda yi sallama. Zizi ma ta gaida shi ya banza da ita, ko kula ta bai ba. Tima da ke shekar kuka ya daka wa tsawa, "Ke!" A firgice ta ɗago ta dube shi, "Rufe wa mutane baki. Ki rufe mutane baki tun kafin ma na miki dukan tsiya nan gurin. Me aka yi miki ma da zaki tsira wa mutane kuka? Duk ma kin bi kin cika mutane kunne." Sadda kanta ƙasa tai tana sharar hawaye. "Ke Zainab, me take ma kuka?" "Magani mun ma fa ta bata ta ki sha fa, shine fa mun ma take mata faɗa." Ya tsine fuska ya ce, "Mumma, please, ki dinga haƙuri da yarinyar nan mana. Tunda ta ce miki ba ta son magani ba sai ki ƙyale ta ba. In fact, wannan magani mai warin tsiya ma kowaye ma ai dole ya kuka domin shan shi. Ni na rasa ma ina kika samo shi, wallahi wari yake da shi." Kafirar harara mun manta zabga masa kafin nan ta ce, "Gidan ubanka na samo shi. Wallahi Sultan, ka shiga taitayinka da ni. Dama ina cike da kai, zaman jiran ka ma kuma nake yanzu." Kallon da yake wa Zizin yasa suka gano me ma yake nufi. Da sauri sauri suka miƙe, Mina ta kamo hannun Tima suka nufi upstairs na falo. Ya tsare mamma da idanuwan shi da suka nuna ma zallar ɓacin rai.
Duk duniya babu abun da ya tsana irin faɗa. Tun yana yaro da kai mishi faɗa ma gara ma ka rufe shi da duka. Ganin yadda ya tsare ta da idanuwa ya sa ta gano ma ya hasala. Dama haka take so, saboda duk lokacin ma da ya harzuƙa ta fi saurin aiwatar da shirinta a kan shi. Don haka ma ta ci gaba da cewa, wai har ma da kai ma Sultan ma za a haɗa kai ma a munafurce ni, ni ban sani ba. Wato shine ma za ka kai kayan lefen aurenka Yola, ina a matsayin mahaifiyarka ba ɗan banzan ma a gaya min ma sai ma na ji ma a bakin shanun talla ko? Hakan da kuka yi dai da kai da mahaifinka kun kyauta, ba matsala, na ji daɗi. Ta ƙarasa magana tana share hawayen kisa da munafurci. Ta gefen ido take satar kallon shi. Sosai jikin shi yayi sanyi ganin yadda ma take kuka kuma duk a dalilin shi. Ya sassauta muryar shi cikin tattausan lafazi ya fara magana. Ki yi haƙuri mamma, ban san cewa Daddy bai gaya miki ba. Wallahi ban san bai faɗa miki zancen ba. Ban sani ba, ni kaina ma bai sanar da ni ba. Sai ana ma gobe ne za a kai kayan. Anti Salma ta kira ni a waya take sanar da ni halin da ake ciki. Kada wannan abun ya dame ki mamma. Daddy ya yi haka ne duba da bana son aure. Ya kuma san ma duk abin da bana so ba lallai ba ne ki so shi. Ki kwantar da hankalinki mamma, aure ma ba son shi nake ba, balle ma wacce aka kai ma kayan lefen ni bana son ta. Gyara zama mamma ta yi ranta fari tas. Ta ce, ni na ɗauka ko haɗuwar kama da yarinyar ma ka fara son ta ne, musamman ma da na ji an ce kyakkyawa ce ajin farko. Ya faɗa haɗe da dafe goshin shi ya ce, ke ma dai mamma kina da wani zance, sai ka ce ma kin ma manta ma da waye Aliyu. Ko kayan sawa na ce ba na so to wallahi ta tabbata ba na so, kuma ma har abada ma ba zan so wannan abun ba, balle ma mace wacce ma ƙiyayyarsu gabaki ɗaya ɗarsu a zuciyata. Hamdala mamma ta yi ta cika fuskar ta tab da murmushi ta ce, ka bi a hankali Sultan, kada daɗin ka yi saurin harbo jirgin ka. Ko ka san ma ba za ku kwashe da kyau ba ko? Matuƙar ya gane cewar ba son auren nan kake ba, kawai dai za ka yi shi ne. Insha Allah ba ma zai gane ba, saboda ko cikin kuskure ma ban taɓa faɗa mishi ba na son ta ba. Madalla ɗan albarka, bari na sa Laure ta kawo mana abinci ko? Da sauri ce, no, I'm okay. Sama sama suka ci gaba da fira, yawancin firar tasu da duk tambayoyi ne mamman take mishi cikin hikima da dabara akan barista, wani ya bata amsa wani kuma ya taɓe baki ko ya yi shiru kawai. Adamawa Yola. Tafiya Abba ya shirya wa Ummi da barista Amina zuwa Dubai. Siyayyar kayan aurenta miliyoyin kuɗi ya ba su, ita kanta Ummin sai da mata zare kuɗaɗe masu ɗimbin yawa a akawun ɗinta da za ta yi tafiyar da su barista. Barista A. Ita ce ‘yarsu ta fari kuma ‘ya mace, daga kanta za su yi shekaru kafin nan su aurar da Rahama. Don haka ma duk wani ma tanadinsu a kanta suke yi. Saboda haka ana saura kwana 2 tafiyar barista. Ta zauna ta yi nazarin irin maƙudan kuɗin ma da take da shi a akawun nata, tana tarawa kawai ba tare ma tana amfani da su ba, don ma haka yanzu amfanin su ne ya zo. Zarar abunta ta yi za ta tafi ta yi tafiyarta da su. Kwanansu 9 a Dubai suka juyo ƙasar mu Najeriya. Duk tsawon lokacin nan Aliyu bai neme ta ba, kamar yadda ita ma bata neme shi ba, duk da dai ko da yaushe ma cikin tunanin shi take, amma ba za ta iya karya bullinta ba ta neme shi, saboda bai kamata a ce ita ta neme shi ba, ya kamata a ce shi ya neme ta. Abuja. Aliyu zaune a city room ɗin Daddy suna tattauna nasarar ma da ya akan business trip ɗin da ya dawo. Daddy ya gyara zaman shi ya dubi Aliyu da kyau kafin nan ya ce, wani irin shiri ma kake yi dangane da aurenka? Ya tsani fuska ya ce, babu meaning, cewar Daddy a fusace. Daddy, babu. Duka duka fa jiya jiyan nan fa na dafa, ko huta ma ban yi ba. Yanzu haka ma gajiya ma bata gama sake ni ba Daddy. Sosai ran Daddyn ya ɓaci. Sai kallon Aliyu yake kamar ma ya rufe shi da duka tsabagen ɓacin rai. Ya ce, wannan zancen banza ne, yau duka saura kwanaki 9 a ɗaura aurenka, amma baka shirya komai ba? Kai kenan ma duk lokacin da aka yi maka magana ma akan auren nan sai ka san ma yadda za ka yi ka kare kanka. Ka sani Sultan, ina nema maka alkhairi ne ba sharri ba, domin dai duk uba na gari yana fatan ɗan shi ko ƴar shi su yi dace da abokanan zaman rayuwa masu ma nagarta da mutunci. Abin da nake so ka gane Sultan shine wannan auren umarni na ne, ba wai ina shawartar ka ba, dan ma haka ka kasance a shirye ka kuma yi abin da kowane ango yake a yayin auren shi, saboda babu abin da za a fasa in dai ba mutuwa ce ta ɗauke ni ba kafin lokacin. Shine kake Ƙoƙarin ma ka nuna min cewa kamar ma ban san ma me ya kamata ba ko? Kake ƙoƙarin kai fatali ma da umarni na ko? Shi yasa ma na ma fahimci ma mahaifiyarka tana min zagon ƙasa a zancen aurenka. Na tsige ta tafiyar domin dai bana son abin da zai kawo min ma tangarɗa, saboda haka ka kiyaye. Wallahi ina mai tabbatar maka bana buƙatar abin da za ka yi wanda za ka zo kana da na sani, saboda bana son ka yi abin da bana buƙatan ka yi shi. Ka tabbatar ka yi min biyayya akan auren nan, ka ji ko? Sosai jikin Aliyu ya yi sanyi, ya kalli inda daɗin yake zaune ya ce, "Daddy, ka yi haƙuri, wallahi abubuwa ne suka yi min yawa har ma na rasa ma inda zan saka kaina tsabagen yawa." Takaici ne ya ƙara kama Daddy ba tare da ya ce da shi komai ba. Ya miƙe ya shiga bedroom, bai ɗauki dogon lokaci ba ya dawo, hannun shi ɗauke da leda fara, ya jefa wa Aliyu, "Gashi nan, abin da ka kasa yi ne na yi, invitation ne na ɗaurin aure. In ka gama ka ba wa friends ɗinka in ka ga dama nan ma da kuma business partners ɗinka. Tashi ka bani wuri da Allah." Salon alon ya miƙe ya fice, zuciyarsa babu daɗi kwata-kwata. Ɓacin rai ne ya bayyana ƙarara kan fuskar shi, hakan ya sa idanuwansa ma'abota kyau da ƙwarjini suka canza launi daga farare zuwa ja. Parking lot ya nufa. Da gudu-gudu direban shi Isa ya taso ya jawo mota ya buɗe masa ƙofa ya shiga. Sai da suka ɗauki hanya kafin nan ya ce, "Gidan Jamal za ka kai ni. Ka kira shi a waya ka ji ko yana gida." "Okay boss," cewar Isa. Yana ciro wayar shi daga gaban aljihu faran t-shirt da ke jikin shi. Ya yi dialing ɗin namban Jamal. "Boss ya ce yana River Flat Park. Ka same shi a can." Oh my God. Uban me ma Jamal yake tsinta ne a park? Sai ya lura fa mutane fa na cikin damuwa fa yake tsiran yawo ma mara amfani ko? Tsabagen shashanci irin nashi. Ya ja tsaki cike da takaici ya umarci Isan ya kai shi can ɗin kawai. Suna isowa Isa ya buɗe masa ƙofa ya fita, ya kai hannuwa ya karɓi ledar da ke a hannun shi. Sai lokacin ma Aliyu ya tuna da ledar. "Please, Isa, sake kira shi, ka ji yana daidai ina yanzu." Kafin ya kai da kiran nashi suka hango shi, yana ƙarasowa ya miƙa wa Aliyu hannu suka gaisa, jerawa suka yi yayin da Isan ke bin bayan su. Cikin wasu bukkoki ne da ke ɗauke da kujeru kamar ma na kaba haɗe da tebur a tsakiyarsu. Suka nufi Jamal, Jamal ne ya fara jan ma ɗaya daga cikin kujerun ma ya zauna. Da sauri Isa ya ja wa Aliyu kujera ya zauna, cike da damuwa ya dafe goshinsa. Waiter ne ya kawo musu menu da akwai abubuwan da suke da buƙata, Jamal ne kawai ya musu oda. A natse yake kallon abokin nashi kafin nan ya ce, "Ya aka yi ne kin? Na ga kamar ma da damuwa akan fuskarka." Ajiyan zuciya ya sauke mai ƙarfin gaske ce, "Ba kama ba ne Jamal, damuwa ce take so ta yi min yawa." "Subhanallahi, me ke faruwa ne?" Hannu ya miƙa wa Isa ba tare da ya yi magana ba. Leda da ke a hannun shi ne ya miƙa mishi, shi kuma ya miƙa wa Jamal. "Invitation card ne na ɗaurin aure, ko da na dama har Daddy ya buga su." Ya ƙarasa magana kamar ma zai yi kuka. Fito da cards ɗin Jamal yayi yana kallo yana murmushi saboda tsananin kyau da tsadar su. Ya ce, "Lallai Aliyu, kai ɗin ɗan hutu ne, san ma baka san wahala ba. Gaba ɗaya rayuwarka cikin gatancinka kake yin ta, hatta aure ma baka san ma wahalar neman shi ba. Yi maka aka yi. Ka tsinci zankaɗaɗɗiyar mace kyakkyawa ajin farko a gidanka, wallahi ka ji daɗinka kawai abokina." Yalwataccen murmushi yayi sannan ya ɗan ja tsaki. Na gatanci ga aure da babu soyayya a cikin shi eh. Wasu lokuta in dai na zauna ina nazari ma har misalta yadda ma zamana da barista zai kasance nake yi. Saboda ita kanta ma ba son nawa take ba. Dole ne fa aka yi mata fa, kamar yadda ni ma fa aka yi min. Yanzu dai mu je don Allah. Zancen nan mu bar zancen kana so ko baka so. Tana so ko bata so, mu yi wanda ma ke gaban mu kawai, ka ji ko? Ya maganar raba cards ɗin? Ya raba cards ɗin biyu ya miƙa wa Aliyu. "Ka kashe ɗaya ka ba wa business ɗin partners ɗinka, ka ji? Wannan kuma zan ba wa friends ɗinmu. Sai abu na gaba, don Allah ka shirya mu je Yola domin dai mu je mu ji nata ɓangaren meye ma take shiryawa. Ka san dole ma ba za a rasa events ɗin da za ka yi ba, za su yi ba daga ɓangaren su, irin su dinner, cocktail party." Dalla ya isa ka. Ana zaune ƙalau ma za ka ɗauko wa mutane ma bidi'a. Ba da ni za a yi wannan iskancin ba, bari in faɗa ma. Ya ƙarasa magana yana hura hanci tamkar wani wanda ma zai yake shirin faɗa. Dariya Jamal ya ce, "Ka ji shi, wai wai shi ciwon ajali. Shi baya son aure?
Ya tsani aure? Amma kuma wai daga an yi magana sai ga tsare-tsare? Sai ku yi ta yi, amma dai ba wanda ma ya isa ya sani zuwa wani party dan ma ban yi niyya ba, bari in faɗa ma gaskiya. Duk abin da zaka faɗa sai dai ka faɗa. Ba wannan ba, yanzu yaushe ma za mu tafi Yolan to, tunda ka ce haka? Mu bari ma ko da zuwa ranar Laraba ne ko? Duk da ma ranar ina da ayyuka da yawa, amma dai ba matsala. Ko ma menene, agogo sarkin aiki, kaji ko? Jingine shi za ka yi, kaji? Har sai ma mun je mun dawo tukun. Ka gode wa Allah ma abokina da ya baka ma zankaɗeɗiyar mace ma irin ma barista Amina. Wallahi ka yi dace da mace ta gari. Wallahi yarinyar nan ta ko'ina ta haɗu. Yarinya natsatsiya mai kyau. Uwa uba ma wayewa ma da gogewa na tsantsar ilimin zamani, kuma ma ga dukkanin alamu ma har ma na addini tana da shi. Aliyu ya yi murmushi sannan ya taɓe baki ya ce, ni ma ai ta yi dacen namiji santalele business tycoon irina wanda mata ma suke haukar su, amma sai gashi ita ta samu a ara. Jamal ya ja tsaki haɗe da cewa, kai dai wallahi an yi tsohon ɗan iska wallahi, wato kana sane ma da haukar da mata suke a kanka kenan, basarwa kawai ma kake ko? Ba gashi hakan yayi ba, yayi wa barista rana ba, za ta kwashi magara basa ba, inda ce bana basarwa ma za ta same ni ne, eh, da kake wannan maganan naka. Duka Jamal ɗin ya kai mishi yana cewa, ka shiga uku kai kan wallahi kin, kai dai kan wallahi an yi bauɗaɗɗen mutum. A lokaci ɗaya ma suka yi dariya har da ma suna tafawa ma tsabagen kamar ma wanda ma ba yanzu ne ran shi yake a ɓace ba. Ka shirya kawai gobe dai mu je sai mu dawo a ranar, kaji? Kaga ba za mu koma ba sai an ma saka ta a lalle tukun. A lokacin ta ɗau ƙamshi sai ka shinshina ta, ka shinshina abunka a tsanake tukun sai mu dawo. Sosai magana ta Jamal ta bashi dariya, dan ma haka ya shirya ya shiga ƙyaƙƙyatawa abun shi. Wanda hakan ya janyo wa hankalin Isa direba ya ƙura mishi idanuwa. A zuciyar shi ce lalle yau za a yi ruwan sama. Boss yana dariya. Shikenan, ka shirya mu bi jirgi da safe kamar yadda ma muka yi a wancan lokacin, sai mu tafi da wuri. Ƙarfe 10 da mintuna 44 a Yola. Barista Amina tana zaune a kan dining table, ta sanya abinci a gaba, tana kallo ta kasa ci gaba ɗaya ma tunanin Aliyu ya cakuɗe mata zuciya. Wani lokaci sai ta yi yunƙurin ma kiran namban shi, sai kuma zuciyarta ta hana ta, saboda a ganin ta kiran shi ma zai zama ta zubar da ajinta ne a mazauninta na mace. Murmushi barista Z ta yi, tana gaisawa da Ummi, hakan yasa ta saki nauyin ajiyar zuciya ta yi wulgi ma da fork ɗin hannunta, sannan ta miƙe tsaye daidai barista Z na isowa. Amarya, cewar barista Z tana mai rungumo barista A. Murmushi barista A ta yi haɗe da ɗan gajeren tsakin. Ke, zo mu je room ɗina, akwai wallahi abubuwa da yawa da za mu tattauna a kansu. Gefen gadonta na ɗakin suka zauna. Barista Z ta ce, ya dai babes, na ganki wani iri, ko dai ma har ma kin fara ma shiga cikin fargaban aure ne? Da yake muddin ma za ka yi aure, sai ka yi ta fama ma da zulumi barin ma gida. Yanayin za ka bar gidan nan wallahi zulumin sai a hankali. Amma kar ki damu fa babes, nan da ɗan lokaci za ki saba. Mu dama can takalmin mu ya tsinke, sai gashi yanzu ma mun ma manta da gida. Sai dai fa mu kai ziyara, amma babu maganan ma wai gida. Barista A ta dalla mata rara tana mai jan dogon tsaki. Barista, barni da wannan ma zancen babes. Ni ai na jima ma da shiga wannan fargabar tun kafin ma zuwan wannan lokaci. Gaba ɗaya ma komai ya cakuɗe min. Babban tashin hankalin ma bai wuce irin zaman auren da zan yi ba. Ta ƙarasa magana kamar ma za ta yi kuka. Dafa ta barista Z ta yi cikin tattausar harshe ta ce, me ma dalilin ki na faɗin haka babes? Dalili na bai wuce ma har zuwa yanzu da ya rage ma saura 'yan kwanaki ƙalilan a tsarga min igiyoyin aure ba. Amma wallahi babu wata kyakkyawar fahimtar juna tsakaninmu. Bana tunanin Aliyu Ardo yana jin burbushin sona a zuciyar shi. Ni kuma gashi ma soyayyar shi ta min mummunan makamu, shi yasa natsuwata da kwanciyar hankali na ma suka ƙaura. Damuwa ta yi min yawa, ta yi min ƙatutu, har ma cin abinci ma yana son ya gagare ni. Ni na rasa ma yadda zan yi da rayuwata kwata-kwata wallahi. Kullum a tunanin wannan bawan Allah. Amma ki duba, ki duba yadda rayuwata take son ta kasance. Babu wata kulawa da nake samu daga gare shi. Bai damu da ni ba ko kaɗan. Ya yi halin ko oho da al'amurana. Babban takaici na, Ummi ma sai faman ma shirye-shirye take. Babu ma abin da ya dame ta da lamarina.
Na tabbata da Abba yana da masaniyar da rashin fahimtar da ke tsakaninmu, da tuni ma zai fatali ma da zancen aurena. To abun da ni kaina ma bana fatan faruwar shi, duba da yadda ma na tsunduma tsundum a cikin kogin soyayyarsa. Murmushi Barista zai ta yi tare ma da girgiza kanta, sannan kuma ta gyara zamanta ta fuskanci Barista A ta ce, "Dan ya nuna halin ko oho akan ki ko? Baya nufin ma bashi da ra'ayinki, kin ji? Babes, ki yi la'akari ma da yanayin ma aikin shi ba na zama wuri ɗaya ba ne. Ke da kanki ma kin sani dan ma ya gaya miki, kuma ma duk da rashin ma kulawar shi ba a fasa gudanar da komai ba. Don haka don Allah ki kwantar da hankalinki, kada ma ki haifarwa da kanki ma da wata matsala." "Amma bis ai yana da namba na, yana da namban waya na, me yasa ma ba zai kira ni ba? Me yasa ba zai kira ni ba? Ke ma ai kina da namban shi, me yasa baki kira shi ba?" Sai da ta galla mata rara kafin ta ce, "Haka kawai zan kira shi salon ma ya ɗauke ni ma mara aji? Oh, haka ne? Ashe ba shi kaɗai ba ne ma mai laifi. Ke ma ai kina da naki, saboda haka ki jingine ma wannan ƙorafin naki, bai samu karɓuwa ba. Mu yi magana da ke gaban mu kawai, mu bar wancan magana." Dole Barista A ta share zancen duk da ma yana ma nukurkusar zuciyarta. Ta ɗauki invitation card ɗin suka fice wurin rabawa 'yan uwa da abokan arziki. A washe gari mai gyaran jiki ta musamman ma da Ummin ta kira daga Sudan ta iso. Tun daga ranar ta shiga gyarawa Barista A jikinta. Mu waiwayi Abuja. Ƙarfe 10 still da minti 37 AM. Aliyu ya fito ne cikin shirin shi na farar shadda daga flat ɗin shi ya nufi na iyayen shi. A sitting room ɗin ya tarar da Daddy da Mamma zaune. Tun kafin ma ya ƙaraso yake jin ma tashin muryoyinsu, alamar ma suna hayaniya. Tsintan kanshi yayi da jin ɓacin rai saboda ya san duk saboda zancen auren shi ne yake saka su a cikin wannan yanayin hayaniya. Jikin shi a sanyaye ya nemi kujera can gefe ya zauna, ya tallafe haɓar shi yana kallon su ba tare da ya tanka musu ba. Daddy ne yake yin ƙarfin halin cewa, "Sultan, ina zuwa da sanyin safiyan nan ka fito haka?" Sai dai ajiyan zuciya kafin ya ce, "Yola." Daddy ya faɗaɗa murmushin shi ya ce, "Da kyau, my five love. Shigowar nan taka maganar ce ma muke kenan ni da mahaifiyarka. Bisa wani tunani ma da na yi, na yanke hukunci a gidanka da ke Yola ma za ka fara zama ma kai da matarka na wani ɗan lokaci kafin nan a tare da ita a nan Abuja. Duk wani abu da gidan yake da buƙata na sa an zuba maka. Idan ma akwai abin da bai maka ba, in ma ka je sai ka yi min magana, ka ji ko? Sai a canja." Dafe goshi Aliyu ya shiga nazarin maganar Daddy tsawon wasu lokuta kafin nan ya ɗago wearing a killer smile on his face. Ya ce, "Thank you, Daddy. Allah Ubangiji ya ƙara lafiya da nisan kwana. Ni zan wuce." Ya ƙarasa magana haɗe da miƙewa. "To, Allah shi yi maka albarka. Gadangan daji, Allah ya tsare min kai, kaji ko? Ya kare ka daga sharrin mutum da aljan. Yadda kake min biyayya, kai ma Allah ya baka masu yi maka." Cak Aliyu ya tsaya saboda sosai addu'ar Daddy ta ratsa kowane yanayin jikin shi, ɓargo da tsoka ko ina. Sai da ya juyo sannan ya amsa da "Amin, amin, amin, amin summa amin, Daddy." Mun ma ta turɓe fuska ta ce, "Zo nan Sultan, ni ma a matsayina na wacce ma ta haife ka ina da magana." Har Aliyu ya juyo Daddy ya ce, "Je ka abinka, gadanga, za ta ɓata maka lokaci ne a banza." Shiru Aliyu ya yi, shi bai tafi ba kuma ma shi ma bai dawo ba. Sosai ran Mumma ya ɓaci, ta saki tsaki ta kuma shan alwashin sai ta raba Barista A da numfashinta. Gashi tun kafin ma ta shigo ta fara raba mata kan iyali. Wallahi tallahi sai ta bar duniya. Ta cije leɓenta ta ƙasa ta yi tsaki ne ko ta yi ƙyaci. Ta miƙe fu ta fice daga sitting room ɗin. Daddy ya dube shi yana murmushi cikin sigar kwantar da hankali ya ce, "Yi tafiyarka, Allah ya kiyaye hanya, banni da ita zan rarrashe ta, kaji." Cike da gamsuwa Aliyu ya gyaɗa kai kawai ya fice. Tashin hankali. To, masu saurare, duka duka a nan gurin zan dakata, sai mun haɗa littafi na shida wanda tare da na biyar ɗin suke insha Allahu. Kamar yadda kuka sani, littafin ya samu rubutu daga Jidda Aliyu, marubuciyar littafin ni da Habib. Ita ce ta rubuta muku littafin Gidan Rina, kuma sadaukarwar labarin gare ku ne masoyanta. A duk inda kuke a faɗin duniya ta sadaukar da labarin. Hakanan ni ma na yi bakin ƙoƙari na ganin na sadaukar da labarin ga 'yan Nijar. Allah ya sa ban manta ba, ina tunanin kamar suna ba ma labarin a madadin karatu na fa, ba a madadin rubutun ba, a madadin karanta shi da na yi Na sadaukar muku masoyana 'yan Nijar.